Ba ni da lokacin ɓatawa yanzu, kin ji? Ki bari duk lokacin da na samu time sai ki gaya min. Yanzu I'm in a hurry.
Makaranta ne dama aka ba mu assignment, shine sai na kawo Momi ta koya mu.
Ikin banza da igin wofi, ka dubi ƙanwarka nan. Da kanta take yin assignment ɗinta, amma kai sai ka je ka kai wa mahaifiyarka. Kawo ga abin da ka rubuta. Kawo, kawo, kawo na ce. Kashe kuɗi akan ku kuna hauka.
Wato Alhaji, ɗanka Sani yaro ne mai son koyar duk abin da aka koyar da shi. To amma Alhaji, ba ku taɓa magana da Sani akan ga burin abin da yake so ya yi ba bayan ya gama karatu ko in ya girma?
Ba mu taɓa wannan hirar da shi ba. Amma dai kamar da na faɗa, ina jin sun taɓa da mahaifiyar tasa ko?
Magana ta gaskiya, ɗanka Sani burinsa shine idan ya gama karatu ya zama mawaƙi.
Waƙa?
He's a superstar, tauraro. He's a megastar, tauraro. He's a superstar, tauraro. He's a hidden star.
In my dream, I wanna be a superstar.
Uncle, dan Allah mu je mu nemo shi. Kaga ba mu san gidansu ba, kuma kwana 2 ma baya zuwa makaranta.
To, abin da nake tunani shine fa kan street ne, kin ga cikin unguwa ne, Saudat, ba mamaki in mun kuma ba samun shi za mu yi ba.
Wato Alhaji, wasu lokutan da dama iyaye kan zaɓar wa 'ya'yansu akan ga abin da suke so su karanta. Wanda idan kuma za ka zauna ka tuntuɓi yaron, za ka ga cewa sau tari wannan abin da iyaye suke matsa 'ya'yansu su karanta ba shi ne zaɓi ko burin abin da 'ya'yansu suke so su karanta. Kafewa da dagiya akan iyaye su takura 'ya'yansu akan sai sun karanta wannan abin. A ƙarshe ka ga cewa ya haifi ɗa mara ido, wanda ƙarshe za ka ga an zo ana da na sani akan abin da ya faru.
No, take it easy. Kin san sometimes mutane da sun yi fushi. Take it easy. Kin san sometimes mutane da sun yi fushi suna faɗin magana da bai dace ba.
So what? Shi kenan sai a daki mutum ana shi kuka.
Sani da aka tashi na ji 'yan ajin su Sani suna ta tsokanar shi, suna ce mai Sani mawaƙi.
Saura in ji kin ɗauka kin faɗi wani guri. Daga nan mu bar magana tsakanina da ke, kina ji na ko?
Na riga ni. Duk umarnin da na faɗa a gidan shi za a bi, idan ba haka ba duka inda kika fara shi.
Daga yau, in na koma gani kin shiga cikin harakar Satu, ki kuka da kanki.
Woɗɗu munyal, woɗɗu munyal. Ta ngaɗa ni, ta ngaɗa ni, a nani? Yawwa, woɗɗu munyal.
Mai gida shi ashe maki, kar ki ƙara tatsa daga yau.
Ga ƙwaryanki.
Me ya kai ki da ƙwarya na? Na ce ki taɓa mini ne?
Saniya ka bani? Kai Usai.
Ke wa ya baki? Ni ke na ce za ni ba kyautar sanuwa. Kin gode ne. Ba ke za ni ba sanuwa ba, Shatu ne za ni ba sanuwa.
Shatu?
Shatu. Ah, ni kike ma tsaki?
Na wai Allah na. Zaki kada ni wannan.
To ni zan tuka mota ko ke za ki tuka?
Ai dole in tuka ka girma.
A'a, ki bar tuka mota.
Ni ma zan tuka.
Ni zan tuka.
Ni ma zan tuka.
Ni zan tuka.
Eh.
Barauniya jama'a, barauniya. Barauniya jama'a.
Hakika ba za mu zira ido muna kallo 'yan ta'adda kamar masu garkuwa da mutane, 'yan fashi da makami da makamantan haka suna cin karansu ba babbaka a cikin jihar nan tamu mai albarka ba. Jajircewa ku ita ta kawo wannan nasarar, saboda haka kun isa mazaje da duk wata al'umma za ta yi alfahari da ku. Saboda rashin nuna tsoro, ƙwarewa da kuma sanin makaman aiki a fannin wannan aikin da kuka yi, ina ƙara jinjina a gare ku. Ina so kuma in sanar da ku cewa gwamnatin wannan jihar tana tare da ku kuma a shirye take kowane lokaci ta ba ku haɗin kai wajen kama da kuma gurfanar da mutanen da suke aikata aikin asha a cikin wannan jiha mai albarka.
Barazana, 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 barazana.
Don Allah ka yi haƙuri.
To yanzu ina Brown ɗin yake? Ina mai taimakon naki yake? Ba ku da kuɗin fansa.
Don Allah ka yi haƙuri.
Haba Anas, sai da na gaya maka ban da fyaɗe, ban da fyaɗe, amma ka ƙi ji.
Mustapha.
Na gaya maka, na baka last warning, kuma gashi ka ƙara yi.
Ka manta cewa an yi sake ɗan zaki ya girma. Brown, me muke mu samu kuɗi ne? Garkuwa muke da mutane, garkuwa da mai kuɗi samu kuɗi mu ji daɗi na rayuwa. A ƙarƙashin ka na koya, tarayya ta da kai ta sa na san mutane iri-iri da dama, wanda ko na rabu da kai zan iya jan gang ɗina ba komai ba ne.
Haka ka ce?
Haka na ce.
Haka ka ce?
Haka na gaya maka. Brown, ko akwai abin da zai faru.
Haka ka ce?
Haka na ce, Mustapha.
Haka ka ce?
Haka na ce, Mustapha.
Kun gani ko? To me amfanin fyaɗe? Saboda haka ya zama dole a kiyaye. Gashi ya rasa ransa.
Wai me haka ne? Eh? Me haka ne? Kin san dalilin da yasa nake garkuwa da mutane? Wai an gaya miki dole nake wannan abun ne? An gaya miki dole nake garkuwa da mutane? To bari in gaya miki kiji. Sunana Baba ya Umar. Na samu Brown ne tun ina jami'a. Yanzu shekara 3 kenan da na gama jami'a. Dole ce ta sa nake yin wannan abun. Dole ce ta sa nake wannan abun. Mama.
Na'am.
Ni zan wuce fa.
Babai.
Na'am.
Babai. Dan kunu na ka maka, ka yi ƙoƙari ka sha kunun. Saboda baka san lokacin da zaka dawo ba.
Mama, lokaci ya riga ya ƙure, ki bari idan na dawo na sha. Wannan ita ce dama ta ƙarshe da na samu na neman ɗaukan wannan aikin da na shafa shekara 3 na yi tun gama university ɗina mama. Gara in je da wuri in na dawo na sha.
To amma da ka sha hankali na zai fi kwanciya saboda ban san lokacin da zan zaka dawo ba ni ma.
Mama, kai ki damu, in na dawo na sha, bari in je wurin nan.
To.
Yau.
Shikenan, Allah ya bada sa'a.
Amin mama. Sannu.
To Allah ya bada sa'a. Allah ya taimaka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi na gaji Lawan, na gaji.
Yanzu saboda Allah babai, rayuwa a haka za ta ginu? Ka duba fa, sukutum university muka gama, dukkanmu ba wanda ba shi da kwalin digiri, amma muna ta sintiri muna fama, aiki ya gagara.
Ni wato babban bakin ciki na a wannan ƙasar tamu shine wato ba a duba cewar me ka iya, me za ka iya yi, wace gudunmawa za ka iya bawa ƙasarka. A'a, kawai ana kallon kai ɗan waye, ko waye turo ka, ko kuma kai ɗan wane ne, ko kana da wani abu a hannu. Fi sabilillahi, rayuwa za ta yi a haka? Ni wallahi tallahi na gaji, na gaji, gaskiya na gaji. Ina ganin kawai abin da ya kamata kawai dangana ya kamata mu. Dama wannan lokacin shine na ƙarshe.
Haba babai, wani irin dangana?
Shine na ƙarshe. To eh mana, ba shekara ta riga ta ƙare ba.
To amma ka san dole dai mu ci abinci babai. Sannan rayuwa fa ba za ta taɓa inganta ba idan babu abin yi. Kai, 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 wa iyazu billah.
Babban bakin ciki na Lawan, da na tsaya na kurɓi kunun da mama ta bani kafin mi wannan fitowar. Gashi na fito yanzu yunwa nake ji, ban san ya zan yi ba wallahi.
Kai, kai, kai.
Yanzu ka duba, ka duba, ka duba fa ka gani.
Ka gani?
Haba.
Haba.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Ayo Allah na. Allah na. Wai.
Lafiya na ganka a jikinka ya yi sanyi kamar wanda ruwa ya cinye?
Mama? Wallahi aikin nan bai samu ba.
Bai samu ba?
Bai samu ba mama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan kuma shine dama ta ƙarshe da nake da ita, sai dai kuma sabuwar shekara. Yo Allah. Mama?
Mama? Mama? Mama? Jikin ne? Mama? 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 Jikin ne? Mama? Jikin ne tashi. Bari sauri nemo magani. Bari nemo magani.
Ga cikakkun labaran duniya. A yau ne ake bikin karrama shahararren jarumin fina-finan Hausa wanda ake wa lakabi da Sarki, wato Ali Nuhu, wanda kamfanin Blue Sound ya girmama shi tare da bashi lambar yabo ta fannin lamba ɗaya a masana'antar Kannywood a ɓangaren fannin jarumai. A yau ne aka biya masu garkuwa da mutane naira miliyan 20 sakamakon garkuwa da suka yi da Alhaji Ubala Tsada. Masu garkuwar da sun buƙaci da a basu naira miliyan 25 ne suka tsadance akan naira miliyan 20. A yau an ba su, sun saki Alhaji Ubala Tsada, wanda yanzu haka yana gidansa cikin kwanciyar hankali. Gwamnatin jihar Karasa ta sha alwashin taimakawa gwamnatin tarayya wajen yaƙi cin hanci da rashawa domin bunƙasa ƙasa ta fannin tsaro da tattalin arzikin ƙasar nan.
Mama? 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kira. Allah cika. Lafiya?
Babaye.
Na?
Na samu mana mafita.
Mafita?
Eh mana.
Na me?
Garkuwa da mutane. Miliyoyin nerori ake samu.
Garkuwa da mutane?
To ai mafita ɗaya ce a gare mu wannan.
Barazana, barazana, barazana. Barazana, barazana, barazana,
Barazana, barazana, barazana. Barazana, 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 barazana.
Brown.
Coins.
Mr. Brown.
Lokaci yayi da za mu ba wa kanmu mafita a rayuwa. Na samu labarinku ta wurin Coins. Na yi magana da Coins. Na san kuma kowa daga cikinku, kuma na san komai dangane da ku. Na san abin da kowa zai iya dangane da wannan tafiya tamu. Da zarar an mun keɓe, zai yi muku bayani cikakke akan ni wane ne. Muna da ƙuduri a cikin wannan aikin da muka sa gaba. Ina fatan kowanne daga cikinku zai jajirce, zai zama namiji, zai tsaya tsakin daka akan wannan ƙuduri namu. Kun amince?
Mun amince.
Yana da buƙatar kayan aiki da yawa. Kun ga wannan buhun? Duk abubuwan da muke da buƙata, na tanade shi a wannan wuri domin gudanar da wannan aiki namu. Wannan bindiga ce, tana ɗaya daga cikin abubuwan da muke da buƙata a wannan aiki. Tana da matuƙar muhimmanci a cikin wannan aiki. Wannan igiya ce. Igiya na da matuƙar muhimmanci a wannan aiki namu. Igiya tana da rawar da za ta taka. Nan gaba zan nuna muku aikinta. Butocin shayi. Kun san mu bararo ne, tafi da gidanka ne. Shayi abokin tafiyanmu ne, kuma yana da rawa da zai taka a wannan tafiya. Akwai guduma da ƙusoshinta. Allah sarki, za ku ga aikin guduma. Wannan kayan shaye-shaye ne wanda za mu sha mu ji daɗin irin gudanar da abin da muke yi, da kuma wanda za mu zuƙa mu dinga jin daɗin irin aikin da muke yi. Kun gane? Kun ga can wurin? Kun gani? Mu ƙarasa can, zan nuna muku wani abu. Kawai.
Barazana, barazana.
To, nan shine wurin da na tanada domin wannan aikin. Duk abubuwan more rayuwa da muke so, muna tare da shi a wannan wuri. Wannan wuri shi ake kira ihun ka banza. Wuri ne da tsofaffin Turawa sama da shekara 50 ko sama suka zauna a wannan wurin.
Da haka na zaɓi nan wurin ne domin shi ne ya dace da wannan aiki namu. Ga daddumai nan na zama, in akwai masu yin sallah za su iya yi, ban hana sallah ba. Ga jakakkuna nan, duk kayanmu ne na more rayuwa a ciki. Wannan babur ɗin ɗan halak kenan, abokin tafiya ne wannan. Ba mu da matsalar komai. Ga ruwa nan yana zuba ta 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 ta. Ba mu da matsala, sai dai mu kafa kai mu sha. Ina da dabaru da ƙwarewa ta sanin yadda za mu fafata da jami'an tsaro kuma har mu samu lagonsu. Don haka da zarar mun gama hutawa mun shakata, za mu tsallaka saman dutse inda zan koya muku dabaru na riƙe bindiga, na murɗa wuya, na shaƙewa, na dannau, na cusa da dai sauransu. Ina da dabaru da ƙwarewa ta sanin yadda za mu yi technology wanda jami'an tsaro nakan iya gamawa da su a duk sanda nake so, a duk sanda na ga dama, da wannan dabaru da nake da su. Don haka, enjoy yourself, enjoy yourself.
Money, money, money.
Mr. Brown.
Barazana.
Mr. Brown.
Dan Allah ka yi haƙuri kar ka taɓa antina. Dan Allah ka yi haƙuri kar ka taɓa antina.
Kin san shi ne dama?
Ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba. Sanadiyyar ku na san shi da kuka haɗa mun guri ɗaya tare da shi.
Why? Why? Shit!
Barazana, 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 barazana,
Barazana, barazana.
Barazana, barazana.
Ni fa gaskiya abin da ya ishe ni, ni fa ɗana nake so ni a gidan nan in gani yau. Ɗana nake so, haba, haba malam, haba malam. Sun buƙaci abin da suka buƙata kuma ka bayar mana, tunda Allah ya hore maka kuɗin nan kana da shi ka bayar, don ni abin da ya ishe ni, ni dai ni in ga ɗana. Ni in ga ɗana.
Haba Binta.
Za ka tsaya wani wai jiran wani Jarmani, na ruwana da wani Jarma, ka ba da kuɗin nan kamun ɗana.
Haba Binta. Da me zan ji? Da rashin yaron nan zan ji ko kuma da masifar ki zan ji? Ko kuma da rashin abin da ban ji daga gurin 'yan sandan nan ba ne? Kin san iyaka ƙoƙarin da nake akan a dawo da yaron nan.
To ni dai gaskiya abin nan ya ishe ni, sai dai ka zauna kai kaɗai idan ban ga abin da zan zauna in yi a gidan nan ba. Allah ya hore maka, ban ga abin da zan zauna in yi a gidan nan ba, ni bari fito in tafiya ta. In ka ga na da gidan nan to ka tabbatar ka yi abin da ɗana.
Binta, Binta kake mun haka mana. Dan annabi Binta ki dawo. Binta, Binta!
Ta shiga.
Tana ringi.
Na ce muku na haɗa kuɗin nan. A ina zan kawo muku kuɗin ne?
Ba ni da wani lokacin ɓata lokaci da magana da kai. Ka buɗe kunnuwanka ka saurare ni, ka ji abin da zan gaya maka. Ɗan Sani yana hannunmu, kuma muna buƙatar 20 miliyan naira, naira miliyan 20. Idan ka aminta da haka, za mu gaya maka wurin da za ka kawo kuɗi, da kuma lokacin da za ka kawo kuɗi, kuma a daidai wurin da za ka kawo kuɗi.
Dan Allah dan annabi, da wani ke magana?
Ba lalle ba ne ka san sunana.
Hello? Hello? Ya kashe waya.
Na gaya maka akwai kuɗi a wajensa, kuma na tabbatar sai ya kawo wa'annan kuɗaɗen.
Amma abin da na fuskanta, Alhaji Maniru mutum ne mai wahalar sha'ani. Bata kuɗi a wurinsa yana da matuƙar wahala bisa dukkanin alamu.
Gaskiya ne, Alhaji Manir yana da son kuɗi, kuma mutum ne shi mara kyauta, wanda baya kyauta gaskiya, amma kuma in ka masa aiki ba zai taɓa cin haƙƙinka ba. Sannan a gidansa ba a zama da yunwa. Abu ɗaya da na sani shine bayan wannan yaron Sani bai taɓa haihuwa ba, kuma shi yasa na gaya maka duk inda yake yanzu hankalinsa yana kansa.
Dole ka kuɗi ke.
Amma Brown, me zai hana a ɗan bashi wani ɗan lokaci? Ina ganin hakan dai zai fi.
A bashi lokaci.
Coins.
Brown.
Dube su.
Ai tun ɗazu nake ta kallon suna wasa.
Kai ka ce sun san juna.
Ƙwarai ma kuwa.
Amma Coins.
Brown.
Ina ganin wannan yarinyar ya kamata mu sake ta ta tafi.
Mu sake ta, Brown? For what reason za mu sake ta? Bayan fa ka san muna da target a kanta, muna expecting miliyoyi a kanta. Kuma baya ga haka duk ta ga fuskokinmu ta gane mu.
Gaskiya ne.
But amma abin da baka sani ba shine ita wannan yarinyar she's a wrong target. Ba ita ce wacce ya kamata mu kama ba.
Kin san me ƙawata? Ke yanzu shi kenan sai ki dinga barin muna tafiya a ƙafa.
Ina jin.
Gidanku kuna da mota. Mashin ɗin ma idan muka taho ba za ki ce mu hau ba. Sai dai ki ce mu daɓa a ƙafa. Gaskiya ni ba zan yarda ba.
Ƙawata so lazy wallahi, ba exercise muke yi ba ke ma.
Kullum da haka kike cewa ni wallahi na gaji ba zan ƙara miki magana ba.
Yanzu ki haƙuri, an kusa ba mu mota. Kwanan nan za mu fara hawa mota.
To ai shi kenan. Kin san menene? Ƙawata. Wallahi wannan gidan naki yana burge ni.
Wallahi ke kullun shirme.
Kin san menene? Wallahi zai shiga da wani kalar kaya na in faɗa miki dan Allah ki ban mun shi.
Ya miki?
Ya mun ni kawai ina son shi.
To shi kenan.
A nan ma za mu canja tun ma kafin mu je gida. Saboda na san halinki muna zuwa gida zaki ce ke biki san zancen ba.
Kina da fitina. Na san kina da fitina, a nan ma za mu canja.
To shikenan. Yanzu a nan za mu canza ba ni gyale.
To gashi.
Kin ga ko wallahi har ya fi mun ma kyau a kanki.
Allah ko ƙawata?
Wrong target.
Ɗayar ya kamata mu kama.
We have made a mistake.
Ka san me? Idan muka fita daga gurin da za ka kai ni gidanku?
Zan kai ki gidanmu, za ki ga babana, za ki ga babata.
Zan ga ummanku. Allah, kai ma za ka je gidanmu?
Allah. A zan je gidanku ni ma in ga babanki da babanki in gaida su.
To shikenan Allah ya sa mu fita lafiya kaji?
Amin. Allah ya sa.
Allah ya fidda mu lafiya.
Amin.
Wayo Allah, dan Allah ku tuna ta.
Kai mishi sake ta.
Dan Allah ku rubu da ni.
Yanzu da gaske kike kin ga ɗana Sani?
Da gaske na ga ɗanka Sani, har mun zauna tare da shi mun yi ƙwallo da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla bai, mai abin yanzu?
Yanzu abin da nake so da kai, Alhaji Manir, ka kwantar da hankalinka. Ai abin farin ciki ne a gare ka tunda yana raye. Yawwa. Sakina, so nake ki natsu, ki kwantar da hankalinki, ki yi tunani mai zurfi, ki gano shin ina ne aka kai ki.
Na'am. Ranka ya daɗe, gaskiya ba zan iya gano inda aka kai ni ba. Saboda lokacin da za a fito da ni daga gurin, sun rufe mini idanuwa na suka zo suka wargar da ni a bakin titi.
Yalla bai, wannan aikin naku ne. Bukata ta kawai ga ɗana a raye kawai.
Shikenan Alhaji Manir, ba damuwa, za mu yi waya.
Shikenan.
Eh, ka je ka damu. Sakina,
Na'am.
yanzu ba wani katamaimai abu ƙwaya ɗaya da Da za mu iya samu daga gare ki, saboda idan har kika taimaka mana akan wannan lamari, shine ƙarfin gwiwa da za mu samu har mu gane inda suke, mu je mu ceci ran wannan yaron, su ma mu dakushe su daga abin da suke yi.
Haka ne. Gaskiya ba zan iya tunawa ba, saboda fuskata a rufe take.
Ba damuwa, yanzu zan yi ƙoƙarin ɗan baki lokaci. Idan kuka je gida ki natsu a hankali. Kin gane? You are educated. Ki zauna, ki yi tunani, ki gane, tunda dai ba ƙasan nan aka fita da ke ba. A hankali ki ɗan bi a hankali a hankali. Bayan kwana 2 zan kirawo ki in ƙara tambayin ki.
Insha Allah zan je na zauna na yi tunani.
Ba matsala, yanzu mu je in raka ku. Ki yi ƙoƙari ki kiyaye. A duk lokacin da kike tafiya, ki lura da mutanen da suke zuwa, ki lura da hagunki da damanki. Ba don komai ba saboda a yanzu kiwon mutum ake ba kiwon dabba.
Haka ne.
Yauwa. Sannan wannan 'yar uwar taki.
Eh.
Ta dage wajen cewa ta tabbatar da an gano ki. So aminiya ce ta gari kuma mai ƙaunar ki ce.
Gaskiya ne, haka ne abin da ka faɗa, ni ma na gane haka ɗin.
Very good. Yanzu ku bi nan ɗoɗar ku wuce ku kama hanya ku tafi.
Yalla bai, godiya miki.
Ba matsala.
Ni ban taɓa ganin tashin hankali irin wannan ba. Sai su ce in yi nan, su ce in yi can. Ga kuma kuɗin na riga na zo da su. Amma bari in yi wa DSP Jarma waya, in ji wacce shawara zai bani.
Aje. Ja mota mu je. Ja mana mota mu je. Malam, kai min sauri mana.
Habiba, kin san wani abu?
Me ya faru?
Faɗa miki ni sai da na baro gurin nan kawai na ji son bawan Allah nan ya shige ni.
Wane ne kuma?
Babaye.
Wane ne kuma babaye?
Brown. Dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri.
Yi mun shiru mana da ke baki.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Kai. Kai. Wannan shine karo na uku da kake yi min fyaɗe. Kuma ka sani babu fyaɗe a cikin al'amarina. Yawwa. Dama kuwa kin ga na ga alama yunwa take ji. Zubo mata plate ɗaya.
Le iska na wahalar da mai kayan kara. To ko komawa zaki?
Ai in faɗa miki inda a ce da dama komawa zan yi.
In je na same shi. Ke ni fa yanzu inda zan gan shi wallahi auren shi zan yi saboda ina son shi.
Da na sani da ban ɓata hawayena a kanki ba.
To, kawai saboda na faɗa miki wannan magana?
Ƙwarai da gaske, kin ga tafiyata.
Habiba, Habiba, ba ki tsaya ba Habiba. To ai shi kenan. Ni dai na ji na gani ina son shi, wallahi inda zan gan shi ma auren shi zan yi.
Kai kenan kullum muna cikin hayagaga, muna cikin hayagaga. Ni abun fa ya riga ya ishe ni, Garba, ya isa.
Aikin banza.
Tashi.
Wannan wani irin rashin mutunci ne? Ina bacci ki zo saboda iskanci ki zuba min ruwa haka.
Daga cikin babi 100 yanzu nan ɗauko feji ɗaya.
Ni ko ba zan ci tuwon tahuna ba. Ehe, ba zan ci tuwo niƙan tahuna ba.
In baka ci ba ai ka fita makota ka ci.
Mara kunya, mara tarbiyya, kina tsara idanu kamar na bakar karya.
Ya mata. Ya mata. Ah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah, la ilaha illallah.
Mai gari? Ai tsoro na Allah, tsoro na mai gari.
Kawo abin da za ka kawo fa, maganar nan ta mutu. Ka san tasu ba zai raga ma ba.
Wai da Allah me dalilin da yasa kake so sai ka aure 'yata?
Ke ma ko zan iya sanin dalilin da yasa ba kya son aure ta?
Saboda na san ka, na san kowaye kai, shi yasa ba na so ka aure ta.
Kamar yadda na san ki kenan. Ciki da bai, ko kuwa? Zan miki tono tono da baki taɓa tunani ba, yake sai ta san komai game da
Gaskiya ni ina son aure namiji mai daraja irin tawa.
Shi ba ɗan gidan ba ne.
To amma saboda Allah, me yasa tuntuni baki gaya mu wannan labarin ba?
Na gaya miki ai.
Ni ma haka na gani ya.
Don Allah ka yi haƙuri ka kwana ana.
Kin ke mata aure ce.
Aure ba abin wasa ba ne.
Yanzu ma wallahi sai da Allah.
Ina amarya.
Ye rangaɗi.
Na ce ina amarya. Ki nan fito da rangaji, ga bai tuka ki dangaji. Yau za ki je gidan miji, ki taka kalau ki dan ja ajin kin kin ji gimbiya. Amarya. Ya amarya, ki gane yau ne kike shirin barin gaban iyaye. Za ki ta gidan masoyi, share idanu ki bar hawaye. Da kin hangire shi kama amarya, ban so ki kama ganye. In ki mance batun kawaye, ki ɗau shawarar iyaye. Ina miki addu'a wata rana ki haifi yan tagwaye. Bikin yau farin ciki ya saki cikin dandazon masoya.
Ba ni ki mana mai Snapchat.
Wata da ganka ta ce tana son ka?
Saboda me?
Ka ji tsoron Allah.
Na'am.
Amana aka ba.
Wace ce ita?
Wani abokina ne fa.
Ya isa. Mu je ka ci abinci.
Na mako.
Wallahi baka isa ba.
Gida na ne fa, ni nake da iko da gida.
Kuma na fasa ɗin kai abin da za ka yi. Akwai matsala fa yaya, akwai matsala fa yaya.
Wannan ai tozarci ne.
Dan me za a ɗaura maka aure baka faɗa min ba?
Wannan auren da ya na wucin gadi ne.
Ke dallacin saurara, tsohuwar munafuka kwartaye masu neman mazan mutane. Oke, matar ta ce to take miki magana.
Allah bani Allah. Me haka? Ya take ɗaukar mun waya?
Da kunne na na ji yanzu mace ta bugo maka waya har tana ce maka wani baby. Wallahi ko ka ban wayan nan ko in fasa wayan nan.
In baki waya ta ki fasa?
Kwarai kuwa.
Kai.
Shi kuma zama aure idan babu girmamawa to ba shi da wani amfani.
Yanzu har zaki zarge ni a shi?
Kai kake abubuwan da zai sa in zarge ka.
Kin ga? Tsaya tsaya miki bayani.
Me za ka gaya mu?
Amina, ki yi haƙuri.
Me dalilin ki na sace shi?
Wallahi ba ni na sace shi ba.
Wannan magana ba ta fushe ki ba.
Wai ina zaka je cikin daren nan ne?
Inna lillahi. Kaina. Kaina.
Kina shekara nawa kika yi aure?
Na yi aure ina shekara 30.
Ko za ki iya ba mu labarin rayuwanki yadda aka kika kamu da wannan larura yadda ba zai ɗauke mu wasu awanni ba?
Saudatu, ni mace ce wacce ba na jin magana. Mahaifina ɗan caca ne.
Yanzu ma ba babu ba ne, caca ce take cin kuɗin.
Ba na son a taɓa caca da kuɗin caca na auroki.
Nihila.
Mahaifiyata mace ce mara haƙuri.
Ba ka da mutunci daga kana mara mutunci?
Ke mara mutunci, ni mara mutunci, matan mara mutunci ta zama mara mutunci.
Saudat ga tari da wuta mai wuyar rataya, inuwar bagaruwa ga sanyi ga kaya. Nihila.
Na zama duk inda Alhaji Baita zai je da ni yake zuwa, kuma duk abin da zai yi da ni zai yi.
Akwai gida kuma akwai mota. In dai har kika yi min abin da raina yake so.
Saboda kuɗin da nake samu a gurinsa ya fi kuɗin da nake samu a gurin fim.
Nihila ta taka rawar gani, ta jajirce, ta amince cewa komai ɗaki zai samu arzikin ƙofa ne, kuma na gaban wuta shi ke jin ɗuminta.
Wato kwanan waje kika kenan. To saboda haka yin sai ki kawo kuɗin da kika je kika kwana da katon banza i baki.
Hashi wannan Movies, mashirya shirin Sarki Jatau, ke gabatar muku da sabon shirin Nihila.
Ashe abin da ake faɗa akan yan fim gaskiya ne?
To ke ki haƙura da fim ɗin mana.
Kwal idan na bar harkar fim, ta ina zan dinga samun maƙudan kuɗaɗe, kuma waye zai kanna har ya ce iya suna?
Ga Saudat, Hatsabibiya, Izgila, Makira, ta shigo Kannywood a lalace.
Akwai abubuwa da dama da nake da.
Me haka kuma? Ya haka kuma shigowa gida a guje haka kama wanda aka biyo?
Kin ga mama, wallahi baba na gani yanzu nan da kaya sababbi a jikinsa, kuma ya riko ledodi da lemummuka, kayan daɗi dai irin haka. Kuma na ce zan karɓi mai ledan ma bai yadda ba.
In fa ba fa na son ƙarya. To ina za shi yanzu, ina yake baban naki?
Ban sani ba, amma mama wallahi kin ga tare fa muka taho da shi fa.
Ni dai na san ba shi da gidan da ya fi nan. A ina ma ya samu kuɗi ya sai leman? Kuma shi sabon kayan da kika ce a ina zai same su saboda Allah, Harira?
Ni ma dai ban sani ba, amma dai tabbas dai baba na gani da kayayyakin na hannunsa.
Shikenan. Duk ma dai inda yake ai bai wuce nan gidan da zai zo ba ko? Zan jira shi karasa. Bari ba. Dama na ɗora sanwa.
Ga ilima kawo, ilima kawo.
Yawwa. Ilu. Ga amarya fa. Yawwa.
Ranke daɗe mai gayya mai aiki. Amarya ta ango mai daɗin to.
Ƙwarai
Ba kya laifi ko kin kashe mutum 15 da ubansu.
Ƙwarai kuwa. To ki magana mana, amarya.
To kai ina ruwanka, ɗan kanzagi kawai, me ruwanka? Ka bani ni da shi mana.
To kai. To kai me yasa ka shiga cikin harkar da babu ruwanka? Ni na gaya masa ai. Yadda na ce masa ya daina shiga shi ai in ana cikin yanayin fushi dama su 'yan mata idan aure ya taho sun fi kowa faɗa da saurayi. Kuma za kuma a shirya sai an je daga daka.
Eh, ana shirya gaskiya.
Eh, to game da sha'anin shirye-shiryen biki, me za a yi, me kuma kike buƙata?
Me zan shirya? A me, a ina? A wani gurin? Me na sama ma ya ci bare ba na ƙasa. Inna lillahi wa inna, Allah ya kiyaye, ubana ya tanadar mun komai, me zaka bani, a wace bukkar zaka ajiye ni, a kuɗin bara? Dan haka wallahi sun matallahi ka fita daga ido na in rufe.
Wai da wa take ne, ina yake?
A Eh, a Da kai take.
A wai da ni take? Au, wai da ni kike? Ba san ana ba kunuwa wani gida. Ba yadda za a yi in biye miki ai.
Gaskiya.
Wanda za a ba ina ruwansa da waye gutsiri nan.
Gaskiya.
Ai na san inda kika dosa, in biye miki na ai magana ki ce a fasa.
Eh, shi ke ashe ka gane.
Na isan fasa, to ban isa ba.
Ka jawo shi man ka sa ka ce a fasa mana.
To kafin ki faɗa ba na faɗa miki ba? Ai ba za a yi ba ɗin. Ba zan biye miki ba ai. Yarinya bari in gaya miki. Aure dai in Allah ya so ya yarda sai an yi shi. Duk da ban sani ba, na san cewa iyayenki fara ya suka bani, sun bani farar ya kar.
Ita din ma fara ce.
Yawwa, insha Allah kuma za ki haifi ɗa da ni. Dan kuma za mu mai da suna zai zama kamai, sannan kuma za mu sa masa suna Ilu, kuma in Allah ya da makaho za ki haifa, sai in gani za ki ɗanki.
Kwarai kuwa.
Kai ma mai bakin ka ya ce maka fara za a baka, to ni da kai yanzu mun yi macin ban da kaddara ma wallahi Allah ba ka so na, ka ce ba ka so na.
A'a, me yayi zafi? Ranke daɗe, yadda kika ki zaki so. Insha Allah zaki biyo ayari.
So.
Ni?
Kakanka kuwa? Kakanka kuwa?
Ko ya nake?
Kai akwai kuɗi Ilu fa.
Haɗa
A kuɗin baran? A kuɗin baran? Yana ina in gansa a jikinsa kullum kaya ɗaya.
Da kuɗin barar dai sunansa kuɗi. Da su da kuɗin hannun su Nusulami da duk kuɗi ne.
Kwarai kuwa.
Da su da kuɗin hannun Ganduje duk kuɗi ne.
Kwarai kuwa.
Da su da kuɗin hannun Janar Muhammadu Buhari duk kuɗi ne.
Kwarai kuwa. Aliko
Wallahi tallahi ba zan ce ba na son ki ba. Irin kuɗin da nake riƙewa irin su Aliko Dangote yake riƙewa, ba a buga nasu daban ba, duk iri ɗaya ne.
Duk iri ɗaya ne. Gaskiya ne.
Ehe.
Wallahi ka auren sai ka gane kuran ka.
Gaskiya ne. Kuma fa gaskiya
Ki shigo gidan ki ga aiki da cikawa yarinya. Kin ga tafiya ta matar Ilu.
Ba agwame.
Mata agwaman dai, agwaman dai. Agwa haka kamar kuma kamar ka ga yanayi na yanayin tsoho.
Allah ban na san ka. Kai ka ga ni wannan
Bilkisu, Bilkisu. Wato Bilkisu, idan muka tsaya na wani tunani, dogon tunani.
A'a, ka daina kuka mai gida, me haka? Daren farko, daren farin cikinka kuma shine daren kukanka?
Tsohuwar mata ta na tuno. In na kai mun tsaya da ke ce, ya taɓa mun.
Yanzu ni ban isan ebe maka kewa ba sai ka tuna tsohuwar matarka?
Wallahi Bilki kina ɗauke min kewa. Wallahi kina ɗauke min kewa. Ai ni kin fara kina kuma yi. Ba abun da zan ce miki ne sai Allah ya miki albarka. A wurin haihuwa ta mutu ai.
Allah sarki. Wai daman baka taba haihuwa baka da ɗako ɗaya?
Ina ki je ki Bilki.
Yau burki, Allah na tuba, ina wani girman yake? Allah na tuba, in babban nama zan girme ki bai fi kwana 40 ko kwana 60 ba.
Allah sarki, ashe saurayi na sa.
Ki ji ki burki. Allah sarki, matan ta ko tana wuta ko tana aljanna, oho.
Allah sarki, Allah ma dai ya jikanta, Allah ya jikanta, tana ma aljanna, Allah ya jikanta.
A to ai dama shi in mutum ya mutu ai addu'a ake masa. Mulki. Za mu je fa yawo.
Yau ko?
Me? Za mu je yawo Agadas.
To.
Ina da yan uwa a Arlit.
To.
Da Agadas.
Eh.
Mu dawo mu kwana kamar 6 a Maradi.
To.
Mu je kika duniya.
Allah ga duniya.
Allah wallahi.
Kai kai.
Sannan mu je gidan bene na ma mu kwana 5.
A gidan bene?
A gidan bene.
To.
A ba gidan mu bane?
To a gidan mu ne.
Gidan bene gidan mu ne.
Gaskiya.
Duk wanda ya guje wa gidan bene to wallahi ba zai shiga gidan bene ba.
Ga mu a gidan dakali kuma za mu je gidan.
Madalla.
Shine ai
saboda ce hanyarsa koyaushe.
Saboda ka san ni ba san a saba min saƙo alƙawari nake.
Yau a ba shi bane. Na zaci shi ne.
To.